الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwata da ku a yau Lahadi, Zulƙada yana da kwanaki 15, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 5 shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau idan mai kowa mai komai ya yadda, cikin ikon sa da sa gani a Laka ko Laka Laka ko Laka Laka Laka, gani a wani gari Laka wanda ban taba tunanin zan taba bin ta hanyar nan ba, amma duk abin da Allah ya rubuta maka wallahi baka tsallake shi. Kuma daɗin da na ji shine garin gashi dai ƙauye ne, amma kuma ga ilimi a garin, sai ya fi wani birnin ma. Laka sai ya fi wani birnin ma, da natsuwar mutanen garin, da kimar mutanen garin, da darajar mutanen garin. Wannan sai nuna mana cewa ashe ilimi shi yake tabbatar da rayuwar mutane a duk inda suke. In dai akwai ilimi a duk inda rayuwa take, to tabbas wannan al'umma da ikon Allah za ta zama nagartacciyar al'umma. Haka ne? Saboda haka ina ji daɗin kasancewa tare da ku. Allah Ubangiji ya tabbatar muku da halayyanku na kirki. Allah kuma ya fi mu yabawa. Allah ya karɓa. Allah ya taimake ku akan tarbiyyar 'ya'yanku. Yau darasi da muka ɗauko shine gudumawan mata a tarbiyyar al'umma. Gudumawar mata a tarbiyyar al'umma. So tarin yawa mata idan muka zauna muna ganin kamar, ko kuma ana ganin mu har yanzu ana ɗaukan mu a mai da mu duniyar jahiliya. So tarin yawa maza, ko in ce wasu mazan, ba sa tunanin irin rayuwar ya mace. Rayuwar ya mace a gidan iyayenta ƙanƙanin rayuwa ne. Abin da zai baku mamaki, duk ran da aka aurar da ke a matsayinki na ya mace, ran da aka ce an aurar da ke, mun gane, ana aurar da ke, kin rabu da iyayenki kenan har abada. Ko a lahira a gidan miji kike tashi. Muna gane wannan? Ko a lahira a gidan miji kike tashi, ba ki sake tashi a gidan iyayenki ba, sai dai ku yi makota kuma da iyayenki. Wannan shine rayuwar mace. Wannan yasa mace ba a ɗaukan mace a ba wa mijin da bai san me yake yi ba. Ba a ɗaukan mace a je a ba wa mijin da ba shi da ilimi. Ba a ɗaukan mace a bai wa mijin da bai san halal ba, bai sha halal ba, bai kuma ci halal ba, bai nemi halal ba, ba a bayarwa. Saboda wannan mace da muke magana, dan a gaya miki tana buƙatuwa ga wani yanayi na rayuwa. Wannan macen shi yasa idan ta fita daga gidansa ake nema mata nagarta, saboda ita ce al'umma. Ilimin ya mace ilimi ne na al'umma, ilimin ɗa namiji ilimin shi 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 kadai. Za ki ga ita mace, ku duba ki gani, misali mata ba mu da cikakken hankali, amma Allah ya mana baiwa iri-iri, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa yana jin mamaki mace mai raunin ilimi ko mai raunin ƙwaƙwalwa a ce namiji mai cikakken hankali ta iya superseding ɗinsa, wata ta iya durmuya shi, ta juya shi ta yadda ta ga dama.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jin mamakin mace. Za ki ga sarki rawa da rawani yana kafafa a fada, yana zuwa sai ki ga mata tana walfashi. Ki ga malami ana kiransa malami yana amsawa, ana jin shi ko ina, yana zuwa sai ki ga wata 'yar kankanuwar yarinya tana walfashi. Wannan shine baiwan da Allah ya wa mace. Ku dubi Ummu Salma, Allah ya kara mata yadda, lokacin da za a yi fatahu Makka, da suka fita da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan suka kasa shiga Makka, ba a shiga Makka ba wannan lokacin. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu za su shiga, za su yi umra, amma ba su shiga ba. Aka tsaye da su, aka ce ba wannan shekarar ba. Da aka zo aka zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu sabai su je su yi aski su yanka. Sabai saboda ransu ya ɓaci, ba sun shiga Maka ba lokacin, suka zauna suka ƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ya ce mata, gashi fa ina cewa sahabbai su tashi su yi aski su yanka, sun ƙi. Ta ce karka ce musu komai, karka sake ce musu komai, ka tafi kawai, ka je kai ka yi askin ka yankan, ka ga me zai faru. Ya bi wannan shawaran, bai rena shawarar ta ba, bai ce mace ba ne, ya tashi ya je ya ɗauki ya yi askin shi kuma ya yanka. Kawai kafin ki ankara, sahabbai kowa ya bi kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi. Shawaran waye? Shawaran mace. Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, ita ce wacce ta gaya wa, ta bambanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika da aljani. Lokacin da ya fito kogon Hira, ya fito kogon Hira, mala'ika Jibrilu ya matse shi, yana ce mishi ya karatu, ya karatu, ya ce shi ba mai karatu bane. Lokacin da ya gudo ya zo gida, ya zo wurin Nana Khadija ne, Allah ya kara mata yadda. A tana ba shi ƙarfin gwiwa saboda tana da ilimi, tana ba shi ƙarfin gwiwa. Ta ce masa, kai baka taɓa bautan gunki ba, ubangijin da kake bautawa ba zai taɓa tozarta ka ba, baka taɓa bautan gunki ba, baka taɓa shan giya ba, kai kana da amana, kana da zumunta, kana son marayu, kana girmama danginka, kana kaza, kana kaza. Amma barin gari, idan aljani ne ko mala'ika zan gane. Sai ta ce masa, sai ta cire ɗan, kana ganin abin yanzu? Ya ce yana gani. Ta cire ɗan kwalinta. Yanzu kana gana abu? Ya ce baya ganin. Sai ce dama na gaya maka, aljani ne ba mala'ika ba, don Allah ba zai cutar da kai ba. Ba ta da ilimi za ta yi wannan? Za ta yi wannan? So idan kika zauna a laka yau, kina damu mu da surutu, kar ki dame mu da surutu da Allah. Kin shigo daga baya kina ta surutu. Idan kika sake surutu zan kora ki waje, wannan bai jan hijabi zan kore ki waje. Muna ganewa? Idan kika zauna a laka yau, a laka ɗin nan kika dama kika zama wawiya, to ke kika ga dama. Amma ba wai don ilimi bai iso miki ba, ba wai don wayewa bai iso miki ba. Muna ganewa? Saboda haka wannan ilimin da kika samu shi muke so mu yi magana a kai yau, don ki san yadda zaki tarbiyyar ƴaƴan nan da aka baki amana. Ƴaƴana ƴaƴanku ne, ƴaƴanku ƴaƴana ne. Idan muka tashi a wannan turba, to tabbas ƴaƴanmu za su gyaru. Na san yanzu muna cikin tashin hankali irin tarbiyyar ƴaƴanmu da ya lalace. Tarbiyyar ƴaƴa ya lalace. Da idan kika taso daga maraya, kika taso daga gari, inda zaki zo ki samu kwanciyar hankali shine ƙauye. Muna ganewa? Shine ƙauye. Zaki zo ki samu kwanciyar hankali. Kakanni na saboda tarbiyyar ƙauye tarbiyya ne wanda nagartacciyar tarbiyya ne, sun san darajar kansu, sun san darajar na gaba da su, sun san darajar malaman, sun san darajar iyayensu. Haka ne, su ba a kaya musu wani sabon abu su gani da zai bata musu tarbiyya nan da nan. Amma yanzu kwama calan da yake ƙauye ya fi na birni. Kwama calan da yake ƙauye ya fi na birni. Wallahi da abun kunya ne a ce kiga yarinya ta yi ciki a ƙauye, abun kunya ne, amma yanzu ana yi. Har iyayen ƙauye yanzu sun iya zubar da wayansu da ciki. Da ba a yi. Zai miki wahala ki ga samari a ƙauye ya ɗauki sigari ya busa, wallahi ba za a ba shi aure ba. Sigari wannan idan yana busawa, wallahi ba za a ba shi aure ba. Balle a ce ba sigari ba, ya koma ga wiwi, har yana shan tramol da waye da waye. A ƙauye wa zai kula shi? A ƙauye shine zaki ajiye abincinki a rumbu lafiya ƙalau, ba ɗan da zai je buɗe miki rumbu ya miki sata, saboda tarbiyya irin na ƙauye. Tarbiyya dan su abun kunya ne idan aka kama yaro yayi sata, wallahi har iyayensa zai musu wuya su zauna a ƙauyen, saboda abun kunya ne. Amma banda yanzu, ban san ko wannan abun yana damun ku ba.
Da a ce yana damun mu, wataƙila da mun tsaya akan ta yaya za mu yi mu gyara wannan. Mazajenmu za a zo a je sana'a, za ba za a ciyar da ke ba, ba za a shayar da ke ba, za a suturantar da ke ba. Ba a bi ka'ida na auratayya na Musulunci da nan Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam ba. A aura a saka, a aura a saka, a aura a saka. Mutum ɗaya sai ki gan shi da yara 40, bai iya lura da guda biyu ba. Yara suna zaune, ya kwashi kadarar sakarkaf ya siyar, ya siyar da shi. Sannan bai iya lura da kansa ba, balle ya lura da 'ya'yan da Allah ya bashi amana. Sai aure sake, sai aure sake. Ki ga mutum da ɗaki biyu, ɗaki biyu, matansa huɗu. Wannan ɗaki ɗayan gado mai rumfa guda huɗu a ciki, ga naki, ga na mabiyar da uwar gida, ga na uku, ga na huɗu. Kayan ki na ƙarƙashin gado. Ran da kike da girki sai ki same shi a ɗayan ɗakin. Yara suna kwana a maƙota. Amma kuma muna nan yau muna ta zuwa neman kuɗi. Ki ɗebi buhun shinkafa ki fita ranar kasuwa, ki ɗebi na masara ki fita ranar kasuwa. Kina nan kwata-kwata ba ma tunanin kwanciyar kabari, ba ma tunanin kwanciyar kabari. Sadaka wannan, in aka ce a yi sadaka, sadaka wannan ba za ki cire ki sadaka ba, ba za ki koma kina tunanin ran da za a ce za a yi display kina da kuɗi. Wannan shine ƙalubalen masifar da muke ciki. Idan aka ce tarbiyya, ita ce koyawa renon mutum. Tarbiyya ita ce koyawa mutum renon kansa. Tarbiyya koyawa mutum renon kansa, self esteem, da renon waninsa. Koyawa mutum renon kansa da renon waninsa. Renon waninsa su ne 'ya'ya, su ne maƙota, su ne mutanen da suke living a environment, a wannan yanayin. Shine tarbiyya. Yau so da yawa in aka ce tarbiyya ba, mutum na gani kamar kawai inda ake tarbiyyantar da yara shine kawai tarbiyya. Kin manta cewa tarbiyya yana farawa daga kanki ne, ke karan kanki. Ta yaya zaki ki san tarbiyya? In ka sake fita zan mare ka. Ta yaya zaki ki gane kina da tarbiyyar ma tukunna, balle ki ba mu wani? Mara tarbiyya tana ba da tarbiyya? Ba mai tarbiyya ke ba da tarbiyya ba. Mun gane wannan? Ku gane, in ba ki da tarbiyya ba za ki ba da tarbiyya ba. Idan yau za ki zo ki kama namiji, namiji ya kama ki a titi, ke wannan za in kika yi aure ba za ki ba wa tarbiyya? Idan za a zo a yi lalata da ke a lungu, a rami, a duhu, wa za ki ba wa tarbiyya? Idan za a zo ya mamanki in ta ajiye abu za ki sace a ɗaki, wa za ki ba wa tarbiyya? Idan an wayi gari yau za ki tashi a matsayinki na uwa ko a matsayinki na ya, za ki tashi ba za ki sa sutura ki rufe jikinki ba, bayan ilimi ya zo miki alaka, ba ki sa ki rufe jikinki ba, kina fita tsirara. Za a zo a yi rawa, ana biki, kin fi kowa iya rawa, ki tsirara, ba ki da kunya, ki abin, wa za ki ba wa tarbiyya? Saboda ke ma kanki ba ki da tarbiyyar. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Nonon uwa mai tarbiyya ya fi nonon uwa marasa tarbiyya, saboda yaro yana gado a nono. Mun gane bambanci? So first thing, abin da zaki fara yi shine ki sani akwai ranan da zaki zo ki tsaya a gaban Allah. Yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha bi qalbin salim. Ranar da zaki tsaya a gaban Allah ke kaɗai da abin da kika shuka, walau khairan walau sharran, yana zuwa. Ranan da zaki ba da account ɗin amanan 'ya'yan nan da aka baki, amanan mijin nan da aka baki, amanan rayuwa, amanan kishiyanki, amanan makociyarki, amanan da aka baki nan, zaki zo ki mai da amanan nan, wallahi yana zuwa. Saboda haka it is important ki fara tunanin yi wa kanki tarbiyya, ki fara tunanin sanin menene matsalolinki da zaki gyara kafin ki ga yaranki sun lalace. Ki duba inda makamin yake. Kuma kar in ce ni nawa 'ya'yan su kaɗai ne suka lalace, in zuba miki ido ina dariya. Wallahi, wallahi, in dai san ɗan uwanki musulma ko san ɗan uwanka musulmi da gaske muke yi, 'ya'yan wasu ba za su lalace in zuba musu ido ba. Mun gane wannan? 'Ya'yan wasu ba za su lalace in zuba musu ido ba. Mun gane wannan? Wannan da muke magana shine wannan tarbiyyar, musamman yara, ta hanyar bashi ilimi, ta hanyar bawa ɗa ilimi, ba ɗan kawai ba, har da ke kina buƙatar ilimin. Kamar yadda magana, idan na ce ilimi, za ku kalle ni da wasu irin kallo. Ilimin da nake magana, ba ina magana kawai ilimin boko ko ilimin addini kawai ba. Mace tana buƙatar ilimuka na rayuwa. Ilimin tsarki ilimi ne, ilimin girki ilimi ne, ilimin sa sutura ilimi ne, ilimin magana ilimi ne, ilimin zamantakewa ilimi ne, ilimin makota ilimi ne, ilimin kasuwanci ilimi ne. Muna gane wannan?
Muna gane wannan? Duk wayannan da muke magana duka ilimi ne. Idan kika zauna kika bar guda ɗaya, to rayuwarki ba za ta fi ba. Muna ganewa? Yau idan aka zo kwanaki can da iyayenmu in aka zo za ki zauna, ba za ki in ki baki sa takalmi ba ko ba ki sa takalmi. Yanzu ne za ki ga ya mace karama ta zauna, zamanta ba zaman ya mace ba, kuma a kalle ta. Da ko zama kika yi, idan mahaifiyarki ta daga ido ta kalle ki, za ki gyara. Bacci kike yi akan gado, kina taka tsantsan da irin kwanciyar ki zo, za ki ga da daddare an zo duba ki, banda iyayen yanzu. Haka ne? Ba za a aike ki ki fita aika ƙarfe 4 ba, ba zai yi ba, saboda ke mace ne, dare ya fara yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne? Idan za ki je talla a lokacin, in za ki je talla, ba a barin ki talla, sai dai ki zauna a ƙofar gidan ku sa duk abin da za ku siya a ƙofar gidanku. Ba a ɗaukan talla a zaga ƙofar gidan su wance akwai mangwaro, nan ƙofar gidansu akwai cincin, ƙofar gidansu yara suna zaune, in baban su ya zo zai gansu. Lokacin sallah za su shiga gida su je su yi sallah. Talla suke amma ƙofar gidansu ke, ba sa zuwa ko yanzu, saboda ana kula da tarbiyyar su. Ba irin tallan yanzu ba, ki ɗauka kina cin cingan gagagaga, gyale a wuya, kin shafa jambaki, kin shafa wani abu, kina haka kama mazan mutane. Ba irin wannan ba. Saboda haka in an ce ilimi, kar ki ɗauka ilimi ɗaya ne. Ilimin rayuwa yana da yawa. Hijabi, idan baki san ilimin sa ba, ba za ki iya sa shi ba. Magana idan baki iya ba, ba za ki san yadda za ki ba. Tuwon dawa in ba koya miki, wallahi zai lalace. Haka ne? Miyan kuka in baki iya ba, ɗaci zai yi. Ilimi ne. Wani lokacin duk ilimin ki, duk bokon ki, sai kin koma wajen tsohuwa duk ta koya miki yadda ake kuka. Haka ne? Saboda ita ce mai ilimin kukar. Mun gane wannan? Kuma wallahi dolen ki in kina so ki zauna a gindin ɗa namiji lafiya, sai kin koyi wannan ilimin. Za ki je aure, iyaye kullum za a zo sun fi dubu. Aure haƙuri ne, aure haƙuri ne. Ba za ki taɓa gane haƙurin ba sai kin je da kanki. Sai ki ji kamar zagi ake kai da Allah yana so na, ina son shi, ai ta cewa haƙuri yau, haƙuri gobe, matsala ce. Haka ne? Good. Ɗaya shine muka yi maganar ilimi ko? Na biyu, ɗabi'a. Ɗabi'a, yaro ya zama mai kyau. Tana tafiya ta san tana sa pant, tana sa takalmi, idan ta ci abu za ta ɗauka ta je ta yar. Muna ganewa? Ana kula da wayannan ɗabi'an. Idan ta ci abinci, hannunta ana kulawa da shi, kowane juma'a yanka farce. Za ta je bayan gida, shekara 4, 5, 6, 7, har 8 zuwa 10, kina bibiyar ta, kina ganin tsarki yadda take yi. Wandonta kina dubawa, kina ganin, saboda ɗabi'an ya mace, kina duba kar ki ga wani abin da ba daidai ba. Kana ɗauke ta a kai ta gidan auren da za a samu matsala, kina bibiyar ta. A ɗabi'ar ta a matsayin ta na ya mace, kitson ta kina dubawa a matsayin ki na ya mace. Wannan duka sai kin yi kafin ki ba ta tarbiyyar da za ta yi aure. Abin da ya biyo baya shine ladabi. Sannu baba, ina kwana? Malam, ina kwana? Assalamu alaikum warahmatullahi. Sannu malam. Malam ya zo an ci abinci, ba sai kin ce mata kwashi kwano ba, kin mata tarbiyyar. Za ta kwashi, tana da ladabi, tana da biyayya. Baba yana zuwa, ga kanin babanta ya zo, za ta karɓa. Ta san ga malam kusa da gidansu, za ta karɓa kaya ta je ta kai. Yanzu yara nawa ne suke karɓan maka kaya a hanya? Ana karɓa yanzu? Ba a karɓa. Kuma kina ganin laifin waye? Laifin mu ne iyaye. Laifin mu ne iyaye. Kowa son yaran mu ya fi ƙarfin mu. Haka za mu zauna mu zuba musu ido, ba za a karɓa ba. Da ko idan aka zo wannan karɓan da yarinyar za ta yi ta kai wa baba gida, gobe ta kai, jibi sai ki ji ana cewa ɗana wani ka je ka nemi aurenta. Saboda me? Tana da ladabi da biyayya. Mun gane wannan? Tana da ladabi, tana da biyayya. Kin ɗorar da ita kan hanya. Sannan sanin darajar kan mutum, mutum ya san darajar kansa. Darajar kan mutum ne zaki kira yarinya ki gaya mata amana ne al'auranki. Duk ran da aka keta ta, kun gane ne? Ita mace, kun ga yanzu fyaɗe ya yawa? Kun gane ta yayin fyaɗe? Saboda ba mu taɓa zama da 'ya'yanmu mun gaya musu gaskiya ba. Ba ma zama mu gaya musu darajar kansu. Kin ɗauki kunya kin ɗora wa kanki, sai kika ce kunya ne. A duniyan nan in kika ce kunya ne, wannan abin zai bata miki yaya. Ko ba shi ba ne? An haɗa ki da wannan a ɗaki, ke kuma kin kasa gaya wa 'ya mace. Gaya mata duk yanda zaki, ko dan ba zaki, ko kashe ki zaki za a yi, kar ki bari ya keta miki alfarma mutuncinki. Gaya wa yarki wannan. Kuma wallahi idan aka kashe ta akan wannan, ta yi ƙoƙarin ta protecting kanta, da ikon Allah ta yi shahada.
Mun gane wannan? Mun gane wannan? Kar ki ɗauka irin yanzu ne 'ya'ya ana tafiya. Na yi maganan a bar yara a fita. Za ta fita ƙarfe 4 kin aike ta, wata ƙarfe 9n dare kin aike ta, ta je ta dawo. Ta inda take da daddare baki sani ba, babanta bai damu ba. Abinda muka sani shine abinda za mu sa a bakin salati. Kullum abin da za mu sa a bakin salati shine matsalar mu. Sallan yaran mu ba mu damu da shi ba, azumin yayan mu ba mu damu da shi ba, a sanya stress babba abin da muka damu da shi sai dai me za mu ci mu kai cikin mu. Wannan shine matsalar mu. Muna ganewa? To mu koya wa ƴaƴan mu sanin darajar kansu. Darajar kai is very important. Self esteem, mace ta san self esteem. Sannan sanin darajar iyayenta, malamanta, malamansa, malaman ƴaƴan mu karkar san darajar sansu da na al'umma baki ɗaya. Da na al'umma baki ɗaya. Idan aka san wannan daraja, ta san daraja, to kin gina ta akan uwa, kin gina ɗanki akan uba da sanin abin da ya kamata. Wannan daraja da kima shi zai kai shi matakin da ba mu zata ba. Mun gane wannan ko mun gane ba? Now, a taƙaice tarbiyya shine koyar da kyakkyawan halayya. Tarbiyya shine koyar da kyakkyawan halayya ma kai ma waninsa. Salamu alaikum, sannu malam, ina kwana, lafiya, ina gajiya, sannu malam. Kin san ƴaƴanki sun san su yi sallama, sun zo ɗakin baba ba za su kusa kai ba, za su shiga. Baba ya zo ba za ki iya gulman babansu da su ba. Yanzu iyaye mata haka muke zama, mu zage mazajen mu tas, mu zage iyayen yaran mu tas, mu koya musu rashin sanin darajar iyaye. Iyayen mu da kakannin mu da abin da suke fada suke, wallahi ba za ki ji ba, ba za ki san me ake yi ba. Iyayen mu da sai ta yi ciki ta haifi yara 10, ba ki san ya ta yi cikin ba. Baki san yaushe take ciki shiga ɗakin uba ba, baki san yaushe take fitowa ba, lafiya ƙalau. Baki sani ba. Haka ne, ba za ta yi wani magana da magana wanda zai saba karya mata mutunci ba, saboda 'ya'yanta su zama masu daraja. Baban kun nan ai dan iska ne, a tsakiyar gida ana dame don abu kazan ubanka, uban ake zagi. Amma an ce ki koya mata tarbiyya, kin ce kina jin kunya. An zo makaranta malama ta tsaya da tarbiyya wa yara, kin ce ba ta da kunya. Ga ki nan babban mara kunya, a gida zaki zage uba a gaban 'ya'yansa. Uba ne zai dake uwa a gaban yaya, ya mata duka, ya taka ta, lokaci a mata tsirara, ya taka ta, ya zazzage uwan. Wannan sai ya sa ƴaƴansa ba sa son shi. Kiga ƴaƴa sun kulla gaba. Idan kuka lura yanzu, ba kwa ganin ƴan bandit suna tura kama ubansu? Ba kwa gani? Saboda yana tuna abinda baban ya yi masa da akan uwarsa. Muna ganewa? Ke duk wannan idan baki sani ba kan tarbiyya, wallahi masifa ce. Saboda haka muna daga cikin wanda muka kulla masifa da bala'i a gidajen mu, ya girma ya manifesting akan ƴaƴanmu a yau. Kuma idan ba mu gyara ba, wannan shine matsalan. Ya riga ya kulla mana zare, an mana tuggu, yana kuma bibiyar mu. Ga ƴaƴanmu ana sakin su a aure. Ai uwarta ta gada, dama na ce maka kar ka aure ta, ai uwarta haka take ubanta. Shikenan an koro ki, sunan ku ya lalace. Daga nan sai a ce kara auro ta. Magana ɗaya biyu za a ce uwarta, magana ɗaya biyu za a ce. Shi yasa kike taka tsantsan da tarbiyyar rayuwarki. Sannan koyar da kyakkyawan halayya na faɗa ko horar da yaro ya san abin da ya dace da wanda bai dace ba. Mun gane wannan? Wannan daidai ne, wannan ba da shi yasa uwa kullum kina kan ilimi, kullum kina kan ilimi. Tashi da Allah dan iska, tashi sha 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 sha, dan iska yana ta biya da sakan yaro. Kun sani ne, bari gaya muku illan bakin uwa. Illan bakin uwa shine idan kika harba bindiga yanzu ya samu mutum a hannu, idan aka cire bullet ɗin, ciwon ya warke, akwai tabo ko babu? Tabon zai ɗauke? To haka bakin uwa yake. Ko kin yafe masa, taban na nan. Ko kin yafe, taban na nan. Saboda haka uwa, yana da kyau ki sani cewa bakin ki ya riƙa zama alkhairi ba sharri ba. Yaron ki ko shaye yake yi ko sata yake yi, ya zamanto furucin ki na alkhairi ne akan yaron ki, ba furucin sharri ba. Mun gane wannan? Kar zafin rai da zuciya shedan ya ɗebe ki. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi: "Laysa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu min al-ghadab." Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Mun gane wannan? Zagin nan da rashin haƙuri, wallahi Allah subhanahu wataala ya jarabci annabawa, ya jarabci sahabbai. Ke waye da Allah ba zai jarabce ki ba?
Ke da Allah subhanahu wataala ya halicce ki a matsayin ki na musulma, Allah ne ya ga dama ya zaɓe ki, ba dan ki isa ba, ba dan ki iya ba. Ki gode wa Allah da ikonsa da wannan jarabawa, sai mu roƙi Allah ya sa mu ci jarabawa. Mun gane wannan? Sannan shayar da yaro kan addini da al'ada, mun gane? In aka shayar da shi, misali kamar ki shiryar da shi kenan akai a matsayin ki na uwa, zai sha nono akan addini ko zai sha nono akan ɗabi'a na gari. Menene? Kina zaune kin wanke nono, kina bismillah, yaro ya sha nono akan addinin kike dora shi. Haka ne ko? Idan ɗakin ki zaki sa ba waƙa zaki sa ba, karatun Qur'ani zaki sa. Haka ne ko baka ba ne? Idan zaki shayar da yaro, ba zaki fito da nono bazar bazar ba, kina sa shi a hijabi, kina koya masa kunya. Haka ne ko baka ba ne? Ba ko ina ko a moto fatar, a kasuwa fatatar. A wannan ɗabi'an yana kama yara a shayarwa ma kenan, a shayarwa. Muna ganewa? A matsayin ki na uwa akwai abin da ya kamata ki gane. Muna ganewa? Wallahi wallahi ni ba zan iya shayar da yaro. In kika zauna kika ci abinci mai kyau kika shayar da yaro ko, za ki iya timing din rayuwarki. Muna gani yanzu ba a goyo, an daina goyo yanzu. Kuna gani ko ba kun gani ba? Sirri yana baya, sirri yana baya, sirrin ido da sirrin harshen nan da ake faɗa. Muna ganewa? Da ake wa mutum baki da ido yana baya. Yanzu an daina goyo, sai ki ɗebi yaro wai kai da haka, ke ma kina haka, gyale na haka, yaro na haka, kina ta yawo. Goyo an gagara, an gagara goyo. Haka ne ko ba ka ba ne? Baki 40 bakin geta gari ko ina kin tafi. Yaro ki sake shi a nan, ki sake shi a can, haka za a tafi. Muna gane wannan? Sannan sai mu duba a cikin rayuwan tarbiyya wa'anne ne ƙalubale. Ƙalubale na farko a tarbiyya shine auren miji da ba na gari ba da auren mata da ba na gari ba, shine babban ƙalubale. Idan kika aure ɓarawo, zai ciyar da ku haram, ya shayar da ku haram, ya muku sutura na haram, in na haram, kin san an shiga uku. Haka ne ko? Haka ne? Ƙalubale na tarbiyya na biyu shine saki, yawan saki. Wani lokacin idan aka sake mata, an saki, an raba ki da yaron har abada, an raba ki da yarinyan har abada, an raba ki da 'ya'yanki har abada. Kuma wallahi mata mugunta irin namu, ba dukkan mata ba ne, kaɗan ne daga cikin kaso 100 za su iya wa 'ya'yanki tarbiyya in kin bar musu. Tarbiyyar ma sai kin daure, kin ji tsoron Allah, saboda duk abin da kika yi idon makota da dangi yana hannu, sai a ce miki muguwa. Duk yadda kika ki wa yaran tarbiyya, sai a ce saboda ba 'yanta ba ne. Idan baki dage ba, haushi da fushi sai sa ki bar hanyar tarbiyya na gaske kawai, ki kau da kai, ki rabu da su, ƴaƴan su lalace. Idan kika haka kuma naki in kika haifa su ma su doro a kai, yara su lalace. Mun gane wannan? Mun gane wannan? So saki yana daga cikin masifa da yake ɓata tarbiyya. Allah yana cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana bawa masu haƙuri ladan su ba ta tantancewa ba. Muna ganewa? To abin da ya kamata mu gane cewa a cikin wannan irin tarbiyya da ake ba wa yara, ki sani sai kin yi haƙuri sosai. Wallahi sai kin yi haƙuri. Gidan aure, rayuwa, ko ina sai kin yi haƙuri. Haƙuri da zaki ba wai kina yin haƙurin dan kanki ke kaɗai ba ne, kina haƙuri ne saboda al'umma. Kina haƙuri ne saboda al'umma. Ƴaƴanki nan biyu, uku, huɗu, biyar sama man nan, ɗanki ɗayan nan ko ƴarki ɗaya da kika haifa, wataƙila ita kaɗai za ta iya gyara laka. Idan kika tsaya a tarbiyyanta ko a tarbiyyarsa, wallahi tarbiyyar nan ko kina da rai ko baki da rai, mutane su ce Allah sarki, Allah ya ji kan Hajiya Maimuna, ita ne fa ta yi wa yarinyar nan tarbiyya ko wannan yaron tarbiyya, gashi ta Allah ya ji kanta da rama, sai kiga ana tarki addu'a. Idan yaran suka lalace saboda rashin haƙurinki, wallahi idan laka ta yi ca akan ƴaƴanki, na rantse da Allah ba za ki ji daɗin kwanciyar kabari ba. Duk yadda kika yi, mu ba maza ba ne. Shayarwa ɗaya nono ya lalace, nan karwa ya fita jiki ya lalace. Ƴaƴan na haƙuri da zaki yi a kansu zai baki daman gobe su yi alfahari da ke. In kika ce yau akan ɗa namiji za ki tafi ki je ki ɗauki bokaye, ƴan tsubbu, kina bi ki ɓata rayuwanki, ki lalata rayuwanki, to kin kashe kanki. Muna ganewa? Ki sani cewa haƙurin ƴa mace ba irin haƙurin ɗa namiji ba ne. Na farko, kamar yadda na gaya mana ɗazun na fara faɗa, idan yau a cikin rayuwarki aka aurar da ke, kin rabu da iyayenki har abada, sai dai za ki je gaisuwa gida.
Kina zuwa babanki yana ganin ki, yaushe za ki tafi? Kamar ba shi ya haife ki ba. Mamanki tana cewa dare yayi, ke ma kina cewa labarin yin tafi gida. Gidan babanki fa ba gida ba ne. Bari in koma gida ni kan. Ina ne gidan? Gidan aurenki shine gidanki. Haka ne? Ranar da ake ririta ki a gida kafin a aurar da ke, komi za a baki. Ran da kika zo, ƙannanki da yayunki da suke gida wallahi sai sun wulaƙanta ki. Matan yan uwanki wallahi sai sun wulaƙanta ki. Ana zama tun ana kukuni a ciki, za a zo a fara gaya miki gadaga, a fara ce miki kin kasa zaman aure, sai ki zo ki ɗauko mana sabulu. Ke kenan anti, kullum sai ki zo an yi kunu sai ki kwashi ki ba ma yaranki. Anti, gaskiya ki daina taɓa mana kunu. Ba ka ba ne? Anti ta koma ta fara kuka a gefe. Idan baki daure kin yi haƙuri ba a wannan kuma, haka za ki fara bibiyan zaurawa suna zina da ke, ana lalata da ke. Ba ka ba ne? Da kin yi haƙuri kin zauna a gidanki fa. Wani lokacin ƙanƙanin abu ne zai fidda ke akan a gidanki, ki bar ƴaƴanki, ki wulaƙanta ƴaƴanki tafi. Wani lokacin mijin da kika rena wallahi gata ne miki. Wannan mijin da kika rena, na rantse miki da Allah, kika kashe auren ya fi ƙarfin ki har abada. Masaran da kika rena kina cin nan, masaran da kika rena sai kin zo kina kuka kina neman masaran ki rasa. Mata, wallahi mu ƙara haƙuri. Al'umma tana kukan rashin tarbiyyar mu. Al'umma na kukan rashin tarbiyyar mu. Akwai tashin hankali. Muna ganewa? Mun zubar da tarbiyyar mu na musulunci, mun zubar da al'adar mu na Hausa Fulani. Yau a ce 'ya'yanmu su ne suke hawa TikTok, 'ya'yanmu su suke yawo tsirara, 'ya'yanmu su suke shaye-shaye. Cikin ƙalubalen kenan. A cikin ƙalubalen akwai shaye-shaye. A ce mace uwar al'umma tana zaune a ɗakinta, wai saboda ranta ya ɓaci, ta samu matsala, ranta ya ɓaci, ta siya wiwi ta sha. Mace na sayar da wiwi, ta siya wiwi tana sayarwa. Wai ranki ya ɓaci. Ki tafi ki bar aurenki, ki koma hotel ki zauna kina karuwanci, wai miji ya ɓata miki rai. Tsakani da Allah, iyaye mata, wanda ba ƙalubale ba? Abin da ya biyo ba shine mun waye gari mata mun zama barayi. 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 Ku ba ku da C&C a garin nan, ba kasuwar C&C ko? Amma kuna shiga na Bauchi ai. Kuna shiga C&C Bauchi ba? Idan kika je C&C sai ki ga mata da hijabi, wai yanzu har cewa ake ki daina sa hijabi, ai kin san na barayi ne. Mu Qur'ani bata gaya mana hijabi na barayi ba ne. Hijabi na mutane ne masu kima, masu daraja. Abin da yasa barayi suke aron shi, abin da yasa barayi suke aron hijabi suke yi da shi, saboda sun san sutura ne na masu mutunci. Idan sun sa hijabi ba za a gane barayi ba ne ai, ko? Ba suna rufe fuska ba ne da barayi. Yar iska za ta sa ta je hotel don kana ce mata yar iska ne, ko ba ka ba ne? Saboda haka hijabi sutura ne na masu mutunci. Idan suka je kasuwa su yi sata da shi. Idan kika ce za ki daina sa hijabi saboda su, dama ba don Allah kike sawa ba. Su ma muna roƙon Allah da suke satan su daina. Kina gidan aurenki kina satan kuɗin miji kina kai wa bokaye. Kina gidan mijinki kina auna shinkafa kina kai wa bokaye. Tsakan da Allah, fi sabilillahi. Mun gane wannan? Sannan cikin ƙalubalen da muke fama da shi a tarbiyya yau shine maɗigo. Maɗigo ƙalubalen tarbiyya ne. Muna ganewa? Wannan wayan idan aka ɗauka da abin da Allah subhanahu wataala yana cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da duk abin da zuciya yake rayawa, dukkan sabon tambaya ne a gaban Allah. Abin tambaya ne ko ba abin tambaya ba ne? Kin ɗauki wannan wayan yanzu, kuɗin ki kika sa, kuɗin ki fa kika ɗauka kika sa data, ana duba tsareci kina kallo, duk abin iskanci kina kallo da kuɗin ki, kuma zaki tsaya gaban Allah da shi. Me yasa ba za ki daure a zuciyanki ki ce a'udhu billahi minash shaitani rajim ki kawar ba? Me yasa ba za ki iya ba? Me yasa ba za ki iya karɓar na ƴaƴanki ki gaya musu wannan waya akwai kaza kaza, kina bibiya kina ganin me suke a ciki ba? Me yasa ba za ki ba? Baki damu ba. Duk abin da wayan zai haifar ke baki damu ba, walau khairan walau sharran, duk bai dame ki ba. Haka ne ko baka ba ne? Eh, da kuɗin ki kin siya bala'i da kuɗin ki. Sallan da zaki nawa kike biyan Allah? Azumin da zaki nawa kike biyan Allah? Kina nan da aka saukar da ayan hijabi?
Kina nan da Allah ya zaɓe ki a musulma, kin zaɓa ne aka saki, baki gode wa ni'iman Ubangiji ba. Saboda haka barki saba wa Allah subhanahu wataala ta wayanki. A matsayin ki na ya mace, za a zauna, ki zo ki zauna, ki je ki sha magungunan da bai dace ba, ki je kina biya wa kanki buƙata dan lalacewa abin da Allah ya haramta, ki je kina biyan kanki buƙata da ƴar uwarki mace. Wannan ba masifa da bala'i ba? Wani ƙazanta ne wannan? Idan kina da kunya, ke kaɗan ki mace, a ce ki tube a gaban madubi, wallahi ba za ki iya ba, wallahi ba za ki iya ba. Amma mace da ƴar uwarki mace a wannan society, ba kya tunanin masifa da bala'i da muka shiga? A ce a ƙauye ba a yi da, kin san wannan abin a ƙauye yanzu bai zama bala'i ba. Ga abin da ya shigo mana da shi, fina-finan Hausan nan da ke zauna ki kalla, baki karanci hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, baki karanta tarihin magabata ba, baki Qur'ani ba, baki murajan karatu da aka miki, kin zauna duk fina-finai kin sani. Ki ɗauki kuɗin ki ki sa ki ta bibiyan fina-finai, ba wanda baki gani ba. Tarbiyyar da bamu sani da ban, mata ta ɗauki filo ta kashe namiji, bamu sani ba sai aka fara Hausa fim. Haka ne? Dabanci bamu san daba ba sai da aka fara, ko ba ka ba? Duk wannan dabancin da ake yawo, ki ga an yi daba, an ɗauki wuƙa an coka wa mutum, an ɗauki shaye-shaye an yi gara-gara, duk wannan yaran mu da yawa wurin suka koya. A ɗauki wuƙa ya cakawa mutum, yaushe mace za ki ɗauki wuƙa ki daka wa mijinki? Amma kin ƙi yadda cewa addinin ki addini ne na gaskiya, kin ƙi yadda ki bibiyi addinin ki, koyo abin da zai amfana da ke, baki bi wannan ba dan ki samu ladan da zaki samu. Kin yarda cewa zaki tsaya kina kallon Labari Na kwana 90, menene, ba ku sani da me, wata 6 da wata 6 ko da menene, garwashi da me, kwana ɗaya ko akwai wani kwana ɗaya? To, kwana ɗaya ba kwana biyu sai kwana ɗaya, kwana ɗaya, haɗaɗɗun mata, waye waye waye. Dan Allah, yanzu a awa ɗaya kin kalla wannan, kusan awa 5 kin kalla fina-finai guda biyar. A awa 5 idan kika samu aya ɗaya ya zauna, baki samu ba? Idan kika ɗauki tarihin magabata kika koya yadda Nana Aisha ko Nana Khadija ko su Ummu Sulaim yadda suka yi zaman auratayya, baki samu riba ba? Eh, tsakani da Allah, fi sabilillahi, magabata yadda suka goye ƴaƴansu, ya suka goye ƴaƴansu, baki samu riba ba? Tsakani da Allah, fi sabilillahi. So kin ga wannan yana nema ya raba ki da Allah ne, kuma mun kulla kuma yana da har gobe. Ƴaƴanmu a jasa cikin mun gagara. Ki ɗau babu TV ma a wurin, babu sallah, amma ga sha hannunki, duniya tafin hannunki. Haka muke fama yanzu. Abin tsoron ma shine sai ki ga wata baba a gidanku ta kusan mutuwa, baban nan ta kusan mutuwa, amma ba fina-finan da bata sani ba. Baba bata iya istighfari ba, balle salatin Annabi. Fatiha mai kyau baba bata iya ba, ba ta ma tunanin mutuwa. Babu kam, babu ba ta tunanin mutuwa, amma duk fina-finan nan tana zaune a gida ana kallo. Tashin hankali ne ko ba tashi ba? Yau a zo a ce ya mace ta kashe mijinta, subhanallah. Sannan akwai cultism, siyan maita. Ka je ki sayi maita a ba da uwa, tsafi. Haka ne, don kina son duniya. Dole dole tuwon da kike ci na masara baki gode ba. Kin ɗauka kin je an ce a ba da uwa, kin je an yi tsafi an ba da uwa, an yi tsafi an ba da uba, kin yi tsafi kin ba da yanki saboda wannan. Ko a ce ki daina sallar la'asar, a ce ki daina sallar la'asar, ko wani boka ya zauna ya ce sai kin je kin yi mu'amalan aure da shi, kin yi zina da shi, kin yi lalata da shi kafin ki samu. Dan Allah, ke kin ga wannan auren zai karko? A kama miji a sa miki a kwalba, baki iya salatin Annabi ba, baki iya sadaka ba, baki iya komai da zaki roki Allah ba. Ya zaki ba da tarbiyya? Wa zaki ba wa tarbiyya? Tsakan da Allah, fi sabilillahi, ba kya tunanin ran da za a tsayar da ke a gaban Allah? Abin da biyo ba shine wannan kidnapping da bandits ake yanzu. Kuna ganin har mata shiga jeji suke su kai musu mai, su kai musu abinci. Mata, ki ga mata da aurenta tana shiga tana kai musu mai, ta kai musu abinci, ta kai musu kayan sayarwa, ba tsoro. Mace ta je makabarta ta cire gawa, ta cire likafani, ta cire likafani.
Mace ta je ta binne abu a cikin kabari da tsoro. In an haka ne aka ce in lafiyar ki kalau aka ce ki je kabari, wallahi ba za ki ba. Da daddare 12 dare ki je kabari, me za ki je yi? Ni dai Juwairiya ba zan je ba. Amma wallahi wata ƙarfe 1 dare za ta je makabarta, ta je ta yi mugunta. Za ta je ta yi mugunta a makabarta. Sannan artificial kwalliya, kwalliyan ƙarya. Mu muke koya wa 'ya'yanmu mata yanzu. Za a je a yi ɗinki, ta ɗebo ɗinki tsirara, ta ɗiba ta sa ta fito. Ke ce uwa kike cewa ta yi kyau. Maƙotanki za su ce yanzu yarki ne wancan, Hajiya Hindatu, yanzu wannan yarki ce, ina mata magana tana kaza, yanzu ke ne kika bar yarki ta fita da gida ka? Sai ki ce ni Hajiya Maimuna ba na son gulma. Babu ruwanki da yata, ki kama gaban ki in kama gabana. An juma kuma idan ƴan ƙauye suka ce ba za su aure ta ba, sai a ce an mata asiri. Uban waye mata? Waye mata? To wannan shine masifar. Kin taka tarbiyya, kin wulaƙanta ta, kin zubar da abin da ya kamata ki bi akan tarbiyya, ki gaya mata gaskiya ba ki gaya mata gaskiya ba, ta lalace, kin miƙa wa mutane, kin ce an mata asiri, kin fara biye biyen bokaye da yan tsubbu. Abin da biyo baya shine wayoyi masu tsada, amfani da wayoyi masu tsada. Yarki mace tana zaune ba aikin fari bare na baki, saurayi na neman ta, ya siya mata wayan miliyan da wani abu ya bata, wayan 500,000, wayan 600,000, wayan 200,000 ya ɗauka ya bata. La shi ne ya siya miki wannan waya? Allah sarki, wallahi wayan yayi kyau. Kina ta dariya uwa. Aikin uban wa ta masa ya siya mata wayan nan? Aikin me ta masa? Ya zo gidanku neman aurenta ne? An bashi ne? An bashi ne? Tsakani da Allah kuma kina murna ya ɗauko wayan miliyan da wani abu ya ba ma yarki, wayan 200,000, 300,000, wayan sama ya ɗauka ya baki, ya ba yarki, kuma kina murna. Kin san babanki da masifa da tashin hankali, kar ki bar wa baban ya gani, yana zuwa ki ɗauka ki ɓoye. Kin san halin babanki sarai, kina gaya mata ta zama mai ha'inci. Mata, ba mu muka bata 'ya'yanmu ba? Ba mu ba ne? Mun zo kuma muna kuka yanzu. Sannan son hawa motoci, kowace 'ya mace tana son a ganta mota mai kyau. Yanzu nan ƙauyen, ni dai na ga yadda muka zo ko, da za a zo a nan ƙauyen yanzu a samu wata wanda yake neman ta yana daga mota, ya zo daga Liman Katagum ko ya zo daga cikin Bauchi, yana zuwa sai a taro ana gani. A cikin ku dukkan ku ba wanda zai je ya ce a mata shawara, a nema fa inda yake aiki tukunna, halal yake nema ko haram, waye waye, a bata shawara a dangi da waye. Kawai hankalinmu zai koma kan mota. Wallahi la baki ga Sidiya ba, wallahi gaya miki ta yi saurayi mai mota. Haba, sai uwa ta zo ta ce mata, to ke ma dai ki ƙoƙari ki samu mai mota, ki yi ƙoƙari, ba ka ake yi ba? Ki yi ƙoƙari ki samu mai mota. Jeran akwatina ana ta la wallahi ta samu mijin aure na gari, ga mota, bikin nan gaya miki sai kin ga kaya. An jima an kai ta kwana 2 an nemi gawanta ma an rasa, an ce ta bata. Ba kwaɗayi ba? Ba kwaɗayi ba? To, ci gaba da kwaɗayi. Wayannan su ne, ko ba ka ba ne? Yawwa, kwaɗayin kenan ai. Muna ganewa? Sannan sai a nan akwai masu fita makaranta gaba da secondary. ‘Ya'ya mata suna fita makaranta gaba da secondary a nan? Suna fita? Suna fita? Suna zuwa Bauchi su je gaba da secondary? Eh? Na? Suna fita? Iyayensu daga nan suna zuwa su je su duba su a makaranta? Da yawa ba a zuwa. Idan an bata gari da kuli-kulin nan ta kama hanya ta tafi makaranta, sai a rabu da ita. To na rantse miki da Allah, ki je makarantar, ki je ki ga abin da ake. Duk lokacin da kika sake ya mace ta kama hanya ta tafi makaranta, ba a bibiyanta da addu'a da shawarwari, ana nusar da ita mutuncin kanta da darajar kanta, wallahi abin zai baki mamaki. Mun gane wannan? Wallahi abin zai baki mamaki.
Ke kina ƙauyen Laka, kin ɗauka ‘yarki ta tafi makaranta, ta je makaranta, dole ana ba su encouragement. Wanda ta shiga makaranta, ko ba ke uwar ba, ko ƙanwarki, ko ‘yar uwar babanta, ko makota, idan an je, a je a bi ta makarantar da take, a dinga in ta san yau wannan zai zo, gobe wannan zai zo, jibi wannan zai, abubuwa za su ragu. Amma ba za ku je ba. Kina kishi, kina haushi, ta je makaranta gaba da secondary, kina Allah Allah ce ta lalace. Ki zauna ku yi gulma, ku yi dariya. Idan ya guda ɗaya ta gyaru a Laka, Laka ya gyaru. Idan ya guda ɗaya ta ɓaci a Laka, Laka ya lalace. So tarbiyyan ana haɗa hannu ne, ƙarfi da ƙarfe ne wajen tarbiyyar. Ba ana zauna ba ne abin da kike faɗa na mummunan na kan 'ya'yan mutane shi yake faɗuwa kan 'ya'yanki. Wallahi in dai kina bibiyan 'ya'yan mutane da mummuna, to za ki ga mummuna. Amma a ɓoye za ki ɗaga hannu ki wa Laka addu'a. 'Ya'yan wacce da kiga sun lalacen nan, ki musu addu'a, ba su ma san kin yi ba. Kina zaune, Allah ka tsara nawa, Allah zai tsare naki, dan kina jin tausayin wanda suka lalace. Sannan akwai neman mafita kowane irin hali. Idan muka shiga matsala, muna neman mafita ta kowane irin hali. Kun gane neman mafita? Kun gane irin neman mafitan? Yanzu idan masifa ta same ni, yaro na yana sata, sai in manta cewa harshen uwa Allah yana karɓa. Maimakon in koma in bincike kaina, wani irin halayya nake yi da ba kyau, maimakon in koma in yi ta istighfari ina gaya wa Allah, maimakon in koma in dinga sallan dare, abin da nake da shi in sadaka, maimakon in koma in duba a cikin society su wani 'ya'ya ne masu matsala da zan iya taimakon su, in roƙi Allah subhanahu wataala, in tawassuli da shi, Allah ya taimake ni akan 'ya'yana, sai ki ji ina tunanin wani malami ne zai min aiki a kansa. Ko ba ka ba ne? Hai, saboda ba mu da yaƙini da Allah, wannan yasa 'ya'yan suke sake lalacewa. Mun gane wannan? Sannan na yi maganan kalle-kallen fina-finai ɗazu, wanda yake daga cikin abin da ke bata mana tarbiyya. Sannan rashin ladabi da sanin darajar na gaba, da kuma uwa uba ƙarya. Uwa uba ƙarya. Babanki talaka, ba kya so ki nuna shi, ba kya so ki nuna shi. Ƴaƴanmu kenan. Babanki mai gadi, mazan ta je makaranta ta dawo, sai ki ga wani tana wani iri fedege. Duk wani ƴan ƙauyen Laka ƴan iska ne, ba ta gansu da daraja ba. Saboda ta je makaranta na gaba da secondary, tana can ba ta nuna Laka a gidansu, tana nuna wani unguwa GRA a Bauchi. Ta shiga wannan motar ta yi hoto, ta je wancan motar ta yi hoto. Aron kaya, duk ƙawayenta yaran masu kuɗi su zo makaranta, sai ta aro kaya. Ta ki ta nuna kalanta na ƙarshe. Allah baba, ta ki ta nuna kala na gaske. Ƙarya. Ya zo neman ki, yana neman ki, an haɗa ku, an ganki wata gida dama dama, kin ɗauki hoto mai filter kin tura masa, kin ɗauki gashin doki kin maka, kin ɗaura ɗan kwali, kin yi tuntu, ya ɗauka gashin ki ne. An je an zo an ɗauko hoto, ran da ya zo ganin ki ya ganki fuska daban, hoto daban. A yi maganar aure ya ce a ba wannan ba ne, wannan na hoton nake nema. Babu na hoto har abada ko babu na hoto. Ƙarya. Ya zo gidanku neman ki aure, ya haɗa ƙarya. Uwa ta zauna, an ce maƙaryaci ne, ga halayyarsa, ga kaza kaza. Kin ƙi yadda, kin zauna kan wannan baƙin halayyar, kin ce eh, shi kike so haka. Ana mata baƙin ciki ne don an ga sa samu mijin aure. Na rantse miki da Allah, mace idan ta yi kuskuren farko, wallahi wata kuskure ya tafi, ya tafi kenan, ba gyarawa har abada. Kuskure in kika yi na farko ya tafi, ya tafi. Sannan ina so in ja kunnen iyaye. Yadda Allah ya halicci Juwairiya daban, yadda Allah ya halicce ku daban. Idan yau zan yi aure a shekara 16, wata sai ta yi 22, wata sai ta yi 30. Ba ke kike yi ba, ba ni nake yi ba, ba mu muke ba, Allah ne yake yi. Amma addu'an alkhairi shi yake bin mu ya bi 'ya'yanmu. Idan muka ce duk inda 'ya'yanmu suke a rayuwa haka kawai kowa mu haɗa shi da shi miji ne, to wannan shine za mu haifa abin da za mu zo muna kuka cikin al'umma. Mun gane wannan? Ki haɗa a cikin addu'anki wannan 'yan kidnapping, bandits, Boko Haram ɗin, wallahi mu haɗu gaba ɗaya mu yi musu addu'a. Masu shaye-shayen nan, masu sara sukan nan, mu yi musu addu'a. 'Ya'yanmu da suka lalace a Laka da kike gani, mu haɗu mu musu addu'a. Muna ganewa? Wannan kenan. Sannan abin da ya biyo baya, to menene mafita? Menene mafita? Muna da minti nawa?
Menene mafita a cikin duk wannan abin da na fita na faɗa yanzu? Muna ganewa? Da farko, mu zamanto duk abin da muke karantawa a makarantun da muke yi, muna ɗabbaka shi a cikin gidajenmu. Mun gane wannan? Yaya zaki ki ɗabbaka wa'annan abubuwan da kika koyo da Allah ya ce da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan? Shine aka ce rawar iyaye da za su taka su zama abin koyi waina wa garinsu, su riƙa ba su wargas, kuma su riƙa ba wa kawunan su lokaci. Iyaye maza su ba su lokaci, iyaye mata su ba su lokaci. Mun gane wannan? Idan aka samu dama, misali na je islamiyya yanzu, an karanto mun, an mun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bawan Allah wanda ake ce masa Rabi'a bin Faruk. Rabi'a bin Faruk, kun taba ji tarihin Rabi'a bin Faruk? Ba ku taba ji ba? Rabi'a bin Faruk, lokacin da babansa ya yi aure, maman na da ciki, yana so ya mutu a kashe shi a wurin yaƙi, yana so ya mutuwan jihadi, yana da kuɗi sosai, yana da kuɗi sosai. Sai ya bar wa matarsa, da ya zo sai ya tafi yaƙi, sai ya bar matarsa duk kuɗinsa, ya ce idan abin da ta haifa ta yi wa yaron tarbiyya kawai, sai ya tafi abinsa. Tun tana jin labarinsa yana garin nan, yana garin, ta daina jin labarinsa. Da ya tafi, baban shi Faruk ɗin kenan, da ya tafi, da ta haihu sai ta haifi ɗa namiji. Kuɗin da aka bar mata, da wata ya ta sayi mota, ta sayi gidaje, ta sayi gwalagwalai, ta yi ta yi, amma tana tuna amanan da aka bar mata da halayya na kirki. Muna ganewa? Kuɗin da aka bar mata, da yaro ya fara datawa, idan ta ji wannan malamin ya iya karatun Kur'ani sosai, sai ta je ta ɗebi kuɗin ta bashi, ta ce a koya masa karatun Kur'ani. In ya haddace, ta kai shi wurin fikihu. In ya haddace, ta kai wurin hadisai. In ya haddace, ta kai shi wurin balaga. In ya haddace, ta kai shi wurin usulul fiqh. Ta kai shi nan, ta kai shi nan. Haka ta dinga zagawa da shi da ya zama gagarumin malami. A kwana tashi, ashe baban bai mutu ba. Sai baban ya dawo gida, yaro ya zama babba. Baban ya dawo gida, ya shiga gida, sai yaron ya ce, "Ya za ka shiga mana gida babu sallama?" Ya ce, "Gidanka ko gidana?" Sai ya ce, "Wani irin gidanka kamar yaya?" Suna jarin jaka, sai ga maman ta fito. Tana ganin mijin, murna kawai ta rungume shi, tana ta kuka. Yaron na karan shi, yaron bai san waye ba ne. Yaro ya tafi, ba su haɗu ba sai washe gari a masallaci. Bayan an yi da sallah, yaro ya riga shi zuwa masallaci, an yi da sallah, yaro ya zauna yana karatu, an yi da'ira an zagaye shi, ana ta ɗaukar ilimi. Sai ya taɓa wani mutum ta gefen shi, sai ya ce masa, "Waye wannan da Allah?" Sai ya ce masa, "Ai wannan shine Rabi'a bin Faruk, amma kai bako ne a garin nan, baka san shi ba." Sai ya ga amanan da ya bar wa uwar ta cika masa amana, ta cika masa amana. Dan Allah in tambaye ki, wannan islamiyya da kike zuwa, guda nawa kika taba zama da ƴaƴan kika musu tarihi guda ɗaya da aka yi islamiyyar? Guda nawa? Ina yi da ku ne. Eh, guda nawa kika taba zama da yarki kika gaya mata illan zina? Guda nawa? Guda nawa kika taba zauna da yarki kika gaya mata mahimmancin neman ilimi? Guda nawa? Ba za ki ba. Guda nawa kika taba zama da yarki gaya mata cewa sutura da take sa, ki sani cewa ƴaƴanmu ba za ki ba su ilimi ba, ilimin akan ki suke gani, sun fi yarda da practical aspect. Kun gane practical aspect? Assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam. Da Allah kina gida ne? Ba na gida, na yi tafiya kwana na 3 ma ba na nan, sai bayan sati zan dawo. Yarki na zaune a wurin, kina shan taba ƙarya, yana kallon ki. Wannan kawai ya ishe ta darasi. Kin ga wannan? Baba kina dariya. Wannan kawai ya ishe ta darasi, ba sai kin ce karki ƙarya ba. Gobe kina zaune kina kallon labari na lokacin Allahu akbar, an kira sallah, ba za ku je ku yi sallah ba. Yaran mu na ce, "Mama, ke kin yi ne?" Wallahi yaran mu yanzu ya ce, "Mama, ke kin yi ne?" Ko ba ka ba ne? Ai alwalan da zaki je kina alwala shine kiran yaran ki so su yi alwala. Baki ce komai ba, alwalan da kike yi shine kiran su. Kin gyara lokacin sallah, sun san mama lokacin sallah baya wuce ta, su zo su yi. Haka ne ko baka ba ne? Sun san baba idan ya dawo zaki zo ki zauna a gaban baba ki gaishe shi, da gudu za su zo. "Mama, ga baba ya dawo." Sun sara gaishe, da gudu za su zo gaban baba. Baki gaida baba ba kusan wata, ba kya gaida baba, kuma kina so su gaida baba. Ta yaya? Wani irin tarbiyya ne wannan? Mun gane kuwa? Su yara abin da suke gani shine ilimin da kike ba su gadaga. Eh, Mama, an ce a makaranta mu kawo kuɗin PTA ₦2,000. Baba ya zo, kin ce 5,000 a idon yara. Gobe yaron in an ce mishi 1,000, zai zo ce 10,000 don mama kin yi. Mun gane koyarwa? Mun gane? Kina zaune kika ɗebi shinkafa mudu 5 kika bai, ka bi ta bayan nan, kar ka fita nan fa, ka ɗauka ka je ka kai ma wancan, ka ce masa ga shinkafan, ya san na sata ne. Gobe zai ɗauki zanin ke je siyar. Wai koya masa sata? So what are we saying? Wallahi mafita, farkon mafita shine ki gyara kanki. Mafita na farko, daga kalamanki, daga mu'amalarki, daga furucinki, dole ki gyara. Matukar kin gyara wannan, to ki rubuta ki ajiye, za ku zauna lafiya. Ƴaƴanki za su yi koyi na gari. Ƴaƴanki, wata rana ina bada wannan misalin kullum, na ɗauki key mota na haka a hannu zan fita. Muna ganewa? Akwai wata yarinya tana makaranta yanzu a Gombe, ta jami'a. Lokacin tana ƙanƙanuwa, na ɗauki key zan fita. Da aka mun waya wata mata na zuwa, sai na ce mata, "Ki yi haƙuri, bana nan, na fita." Key na hannuna, zan je tada mota ne. Sai na ce, "Ki yi haƙuri, bana nan, na fita." Da muka je jikin mota, sai ƴata lokacin shekaran ta 9, sai ta ce mun, tana gaya mun da Turanci, "Maman, me yasa kika faɗa abin da ba haka ba?" Sai ce, "Me na faɗa ba haka ba?" Ta ce, "Matan nan tambayan ki ta yi za ta zo, sai kika ce mata ba kya nan kuma baki fita ba." Sai na ce, "Eh, gaskiya ne, ki yi haƙuri. Ya kamata in ce mata zan fita ne, ba na fita." Ta ce, "Yes." Sai na ce, "I made a mistake." Na ce, "Na yi kuskure, ki yi haƙuri." Saboda ta san ban koya mata haka ba. Kun gane wannan? Ta san ban koya mata haka ba. Kuma ta ko ban ce mata, "A'a, ya kika yi kaza, ni ne zaki gaya waƙa?" Ban gaya mata ba. Sai na ɗauki laifin da gaske ne kuma kuskure na yi. Da san ce mata, "A kar ki zo, ba za ki same ni ba, dan yanzu yanzu nan ga da key mota hannu zan fita." Wannan shine gaskiyan al'amari. Ƴata sai ta kalle ni, "Ai baki fita ba, me yasa kika ce kin fita?" Abin da kika koya wa ƴaƴanki suna kallo, amma in kika ba wa ƴaƴanki daman su yi magana, za su yi. Gobe kin ga na ɗauki wannan na ce ta yi haƙuri, idan an samu matsala ni ma za ta ce min yi haƙuri, saboda na koya mata. Ban koyi masifa, kuma na yarda da gyaran da ta min. Ƴata ce, amma na yarda ta min gyara. Mun gane inda abin yake? Balle ƙawarki, balle makociyarki. In kin san kin yi kuskure, wallahi billahi ki gode wa wanda zai zo ya ce kin yi ba daidai ba. Ko maganan baya miki daɗi, ki gode wa Allah. Ko baya miki daɗi, ki gode wa Allah. Ka samu wanda zai ce miki bari, wallahi ki gode wa Allah. Kar ranki ya ɓaci, ki kwanta ki yi tunani, wanda za ta nema miki aljanna ba ƙaramin masoyiyarki bace. Muna ganewa? Wanda ta ce ki daina ƙarya, ai masoyiyarki ce. Wanda ta ce ki daina sata, ai masoyiyarki ce. Ko ba ka ba ne? To, abin da ya biyo baya shine koyar da yara addini da wuri. Koyar da yara addini. Wannan yaron ɗan ƙarami yanzu zai sha nono, ki ce bismillah a zuciya, ki ce bismillah, ya ji a kunnen shi. Haka kawai wata rana ki zauna ki ta ƙul huwallahu, kina fita yana ji. Kina ganewa? Idan ya sha nono kika ɗaga shi, kina ɗaga shi, sai ki ce alhamdulillah, yana ji. Kina ganewa? Kina zaune, kina zaune, yayi kenan, sai zaki sa shi a po misali, ko zai Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kina masa addu'a. Eh, ya gama sai ki ce gufranaka, kin ɗauke shi a po. Haka ne? Tun daga po kina masa wannan addu'o'in. Zaki kwantar da shi kina addu'a yana ji. Kina ganewa? Da safe ya tashi, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kin daga shi, kina faɗa yana ji. Idan baki je kin koyo wannan addu'o'i ma, ta ya zaki ki bashi tarbiyyar? Zai yiwu? Ba fa sai ya girma ba, tun daga jariri zaki dinga bashi wannan tarbiyya. Yaro za a miƙa da sai ki ce wai wai, ba ka ake yi ba. Wai yau saduwa, yau saduwa. A ku ƙyale ta ma, ya haka? Sannu baba. Muna ganewa? Sai a ce wai wai, maimakon ki ɗaga yaro ki ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana ji yana kallon ki. Wallahi kika saba masa bai iya magana ba, ran da baki ba zai dinga kallon ki. Wani yaron zai sa kuka, yana jira ne ki masa salati. Wani yaron kuka zai sa miki. Mun gane? Saboda kin karantar da shi addini tun a yaranta.
Muna ganewa? Kin dawo da shi yana baya, za ku shiga da yi addu'ar shiga gida ya ji. Za ki fita daga gida, yi addu'ar fita daga gida ya ji. Komi da kike yi yana ji. Ba kwa ganin yara ƙanana in za a je unguwa da su, sai a ce musu za mu je wani gari, dan Allah kar ka masa kuka, gidan babana za mu je. Kaga ba su saba ba, suna ji ko ba sa ji? To the same addu'an da komi da zaki haka suke ji. Wannan shine mafita. Mu yawaita sa wa yara albarka. Allah ya maka albarka. Kai yaro yayi sata, kai dan albarkan nan, Allah ya shirya ka ya raba ka da wannan satan. Yayi shaye-shaye, Allah ya albarka. Kai dan albarkan nan, Allah ya raba ka da wannan shaye-shayen. Albarka, albarka, albarka. Ba za ki san lokacin da albarkan zai biya yan ba. Sannan a ba su ilimin addini da na zamani, ba ilimi ɗaya ba. Sa'annan yaran kuma a horar da su, su gane mahimmancin ilimin, su gane suna da mahimmanci a laka, su gane wata rana su ne laka. Babu ruwan Allah. Idan Allah ya ga dama, next shugaban ƙasa yana laka. In Allah ya ga dama, next governor yana nan. In Allah ya ga dama, next ɗan majalisa yana nan. Matukar ana so a samu canji, wannan gaskiya da amanan da sanin Allah. Yanzu gashi nan Allah ya kawo mu. Da ana ganin malamai ba za su iya yin siyasa ba. Ga yanzu muna da 'yan takarar gwamna mutum huɗu, malamai, malamai kuma na sunna mutum huɗu suna nan, banda 'yan majalisu, banda waye, suna nan. Da ana ganin ba za su iya ba, cewa ake malamai ba za su iya ba, ba nasu ba ne, ba hurumin su ba ne. An fi so a baiwa matsafa, masu ƙarya, masu hayinci, masu zalunci, masu hasada, masu jini da kai, masu riya, masu kundumbala, su ake so a barwa mulki. Akwai wanda aka ce zai yi, akwai wanda za ce ba zai yi ba, sai mai rauni. Haka ne ko baka ba ne? To ku yi addu'a. Sannan bakin mu ma yana ja mana masifa da bala'i sau tarin yawa. Wani irin bala'i? Wannan malam din ma kaza, a wannan malamin sai kiga an fara, a dan dariƙa ne, a dan izala ne, a dan shiya ne, a dan kaza kaza. Ba ka muke yi ba? Ba canjin muke so ba. Wallahi billahi ba canjin muke so ba. Idan canjin muke so, mu je mu sunkuya, mu yi addu'a, mu gaya wa Allah, duk wanda zai zama mana alkhairi Allah ya ba mu. Halayyar mu kuma mu gyara. Wani halayya? Ƙaryan nan da muke yi, a cin amanan nan da muke yi, ha'incin nan da muke, yaudaran nan da muke, mu ma mu daina. Mu sunkuya mu ta gaya wa Allah. Ai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai zo ya gyara ba sai mun gyara kanmu. Allah yana ba mu shugaba ne daidai da mu. So muna kuka ne da abin da muka shuka da hannunmu. Muna kuka ne da abubuwan da muka shuka da hannunmu. Sannan a kai su makaranta mai tarbiyya irin na musulunci. So tarin yawa idan muka yi kuɗi, makarantar musulunci da ake tarbiyyar musulunci ma yawa ne. Eh, bai haɗu ba. Sai ki ɗauki yarki ki sa musu skirt a nan ko guntun wando, suna turanci, kai an yi aski, kai ba ɗan kwali. Makarantar da ba za a ce su je su yi sallah ba, kina ganin sun zo laka su yi ta turanci, ko shi ne burin ku. Makarantar a tabbatar da makaranta akwai tarbiyya na addinin ki. Kar ki ɗauki ƴaƴa ki kai su makarantar da babu tarbiyyar addinin musulunci. Duk gatan makarantar karki, duk gatan makarantar, duk haɗuwar makarantar karki. Mun gane wannan? Saboda za ki fitar da 'ya'yanki daga tsari na Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kula da abin da harshe yake faɗi da horarwa da nasiha. Dole mu zamanto muna kula da me harshe yake faɗa. Ya faɗa ba shine yarinya na ta mun ba, da bata kula abin da na faɗa ba da ba haka ba, da ina barin su da ba haka ba. Me yasa za ka yi ƙarya? Ka ji tsoron Allah, ka faɗa gaskiya. A tashi da safe mu ɗaga hannu mu yi addu'a, ki tunatar da su Allah za su tafi makaranta, sun dawo da daddare tunatar da su Allah. Kina gaya musu yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ƙwaƙwalwa zai ɗauka insha Allah. Abin da biyo baya, haƙuri da kuma yawaita faɗan alkhairi a kansu ko da sun lalace. Na gaya mana wannan ɗazun ko? Mu riƙa haƙuri, mu riƙa faɗan alkhairi akan yaran ko da sun lalace. Kulawa da abokai a inda suke. Waye abokanan yayanki? Waye ƙawayen yayanki? Dole ki kula. Yara idan suka tashi suka fara balaga, dole a kula. Idan yara suna balaga, akwai canje-canjen da ake samu. Namiji idan ya fara balaga yana da jin yunwa sosai, yunwarsa karuwa yake ci, yana karuwa. Kun gane? Balagan yara in suka fara, ki dace kada Allah mun ajiye abinci, ki tabbatar da in ya fara balaga, kuma dole ki sa ido a balagan yara. Matsalar da muke samu shine muna ɗaukan yara mu aje su a matsayi daban daga lokacin da suke yaranta, lokacin da suka balaga su ba ma sani, sai mu jora su. To yaro na biyu, balagan ɗa namiji yana sa shi yawo, Yawo. Idan yaron ki da yana yawon zama a gida, daga ya fara balaga zai ki ya fara yawo. Kun ga biyu. Na uku, yana tara abokanai. Namiji ba in ya fara balaga yana tara abokanai. Na huɗu, yana yawan zafin rai. Zafin rai a gida, baki mai da hankali bai doke kanwa ya kawan shi pap, ya riƙe kannan su pap, ya ta duka. Kai wannan hatsabibin yaro, kai yaron nan ka ishe ni, ba haka ake yi ba. A lokacin baki mai da hankali ba, daga balagansa zaki bata yaron ki. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Na wannan shine kaɗan daga ciki. Abin da ya biyo baya na 'ya'ya mata, za ki ga da tana da son aiki, za ta zo ta fara ƙiuya kuma. Eh, za ki ga 'ya mace ita a maimakon lokacin ta fara balaga ta fara za ta fara ƙiuya, saboda akwai wani ƙwayan halitta a jikinta da ake kira estrogens. Su suna son hutu ne, halittar Allah ne. Za ki ga tana ta son bacci. Wannan ƙwayan halittar ne yana son ta huta lokacin tana developing su nonanta, su bayanta, su ina tana developing. Kun gane? A lokacin sai kiga tana son bacci. Abu na biyu, tana son gaye. Abu na uku, tana son kyauta. Ta kyauta, baki mai da hankali ba, kayan ki sai ta kwashe ta kyautar. Eh, ta kyauta. Kun san abin da yasa? Saboda uwa ce ita. Irin wannan tausayin uwan ne ya fara fitowa daga cikinta, sai ta riga bayar da komai. Mun gane wannan? Abin da ya biyo ba shine kwaɗayi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne akan yaya mata. Kwaɗayin halittanta ne. Ba ga namiji ba, mun faɗa namiji shi kuma yana son cin abinci sosai, ita kuma kwaɗayi. Wannan kwaɗayin ba shine ake ba da ya ka ɓata yaya kan ₦200 a siya mata nama ɓata ta ba? Ko ba shine ba? Haka ne. So wa'annan duk sai kin kula da su. Wannan darasi ne na musamman, na zaman kanshi ne, ba darasi ba ne na sauri sauri. Na yanka muku ne kawai kaɗan. Kun gane? A lokacin da yarinya take irin wannan, zaki zo ba wai zaki ce ke wallahi san jikinki, don Allah tashi, magana masifa kullum, sai ka ce kishiyanki. Za ce mata zaki haba wacce, yanzu da ke ƙara kyan nan, kike ƙara mutunci da kima, ai gadon nan in ka gyara mishi, kina lallabanta, sai kiga abin na tafiya. Kina lallabanta, eh, sai abin na tafiya. Shi kuma namiji kina gyara masa jarumta. Kina ganewa? Kina ci ai kai ne mahaifinmu gobe, kai ne fa za ka riƙe yaran nan, kaza kaza. To da zai ce miki, ki tambaye shi ki ce me za mu dafa yau, sai ce a dafa dankali. Ko ba ki so ki dafa, ki dafa ranan. Wannan zai sa masa ya ji shi namiji ne. Za ki ga yana iya kula miki da yara saboda kin bashi matsayin shi da ɗa namiji. Sai ki ga yaro kankani yana da jarumta. Haka ake wa yaran sun balaga. Yara kuma sun kin gane sun balaga, iyayenmu maza to tarin yawa suna zubar da tarbiyyarsu. Zai je masallaci ya manta wai ɗansa namiji ne, watakila ya yi mafarki bai sani ba. Maimakon ki dafa ruwa, ke ki samu woma da yamma ki ajiye saboda masu fitsarin kwance, saboda masu wanda za su je masallaci, he ki bari. Sai ki ga da uba ita zina zine kan shi ma ya manta, bai san komi ba, bai san tarbiyyar yara, bai san komi ba, sai masifa a gida. To saboda wannan, ke ki dafa ruwan sai ki ajiye. Da safen an tashi, mai fitsarin kwance ne ya ɗiba. In yaron yana jin kunya yayi mafarki da kin ga akwai ruwa, ki ce saboda sanyi, saboda waye, ga ruwan zafi a nan. Kin ga ya tashi kawai ɗiba ruwan kawai zai je wanka, ba komai zai je wanka, kin ga ya tafi masallaci. Mun gane wannan? Mun gane tarbiyyar yaro fa ba da ka ake yi ba. Mun gane wannan? So idan kina yin haka, zaki ga yaran ki suna frequenting masallaci. Idan ya zo ya tashi jikin shi yayi mafarki, zaki ga yana ta ɓuya, yana ta ɓuya, saboda ba a taimake shi ba. Mun gane? Yarinyanki ta fara haila, ja ta a jiki, koya mata yadda ake yi. Kuma wallahi ko kin ki ko kin so, daga shekara 8 zuwa 9 ki koya mata wankan haila, ki koya mata wanka, zaki ce mata wankan juma'a. Koya mata, ki ce wankan juma'a. Idan ta fara kawai wannan wanka kamar sati sati, ki zo ki ce gwada mu gani wankan juma'an nan, sai ta dan gwada, gwada mu gani. Tana balaga, abin da kawai zaki ce to wannan wankan niyya kawai za a canza shi kenan. Bai fi miki sauƙi ba? Sai ki zauna sai turutu da makota. Sannan takaita tasirin kafafen sada zumunta don Allah. Kalle kallon na kula da shi. Yanzu ni a waya na, ba ga yaro kun gani mun zo da shi ba, kin gane? Yanzu da zan bashi waya nan, zai akwai wani abin da zai buɗe My Din TV. Yana buɗe My Din TV din, zaki ga tarihin annabawa ne. Akwai wani My Kids, Kids in Islam, yana budewa zaki ga addu'o'i ake koyawa. Ya saba, ya san inda ake buɗe, saboda yau da gobe nan nake buɗe masa. Zai ɗauki wayan amma zai gani akwai inda ake cartoons ɗin musulunci da kika sani. Maimakon a riga cartoon na banza da wofi, akwai cartoons ɗin musulunci.
Duk wannan uwan zamanin nan ya kamata ta san me ake yi a waya. Amma dai sai ki ɗauka ki ba game grrrr, game grrrr. Kowane yaro ya iya game. Ke uwar ma tana zaune da waya wai tana game. Ni wannan bala'i ya dame ni. Eh, ba istighfari, ba hailala, ba salatin Annabi, wai kina game. Tsofe tsofe da ke, zaki ba da game a kabari. Wallahi zaki ba da game a kabari. Ki zauna ki ta game game. Allah ya rufa asiri. Sannan haɗa kai tsakanin makaranta, gida da 'yan unguwa wajen tarbiyyar yara. Dole a haɗa kai tsakanin wayannan wurare guda biyu. Ga malaman ku suna nan. Haka ne, idan yaron ki baya ji, ki je makaranta ki yi complain din halinsa. Ki kira su malam anguwa ki faɗa halinsa. Ki kira dattawan unguwa ki faɗa halinsa. Wayannan mutane guda uku za su samu ki ido akan yaro. Ba ɓoyewa za ki ba. Ni yaro na baya sata, ni wallahi yaro na baya sata. Faɗa zaki halin da yake ciki, za a taimaki. Kuma in kika buɗe baki ka faɗa ko, wallahi za a taya ki. Da masu addu'a ce maman shi da kanta ta zo ta faɗa, wallahi Allah ya saka mata. Da iyaye haka suke, da ƴaƴanmu sun gyaru. Duk inda aka ga sai ki ga ana sa miki ido akan yaro, saboda kin fito kin nema taimako. Mun gane wannan? To, sannan sai nema musu sanin darajar malamai da addini da na zamani, nuna musu mahimmancin kiyaye harshe, sanin darajar masarauta, al'adu, a gaya musu hatsarin zina, luwaɗi da maɗigo. Wayannan duk na riga na mana bit by bit ko. Sannan mahimmancin neman na kai da sanin ya kamata. A koya wa yara sana'a ko suna makaranta. A koya wa yara sana'a ko suna makaranta. ‘Ya'ya mata a koya musu saƙa, a koya musu ɗinki, a koya musu yadda ake sarrafa kuka. Kuka mai kyau ga yadda ake gane shi, ga inda ba a gane shi. Kuɓewa idan ta yi kaza za ta lalace. Tuwon dawa ga inda ake tuƙa shi. Duk wannan koya wa ‘ya'ya mata sarrafa shi. Mun gane wannan? A nemo abin da za su riga wanke bakin su ya riga tsafta. Kansu in za ta yi kitso ta yi kaza, idan za ta yi tsarki ga abin da za ta yi, kafanta ta yi lalle, ta yi waye waye. Mun gane wannan? Haka ne ko? To wannan ina gani darasin na nan za mu tsaya yau.